A daidai lokacin da kwanaki 10 na watan Ramadana suka soma, an shawarci al'ummar musulmi da su ƙara zage dantse wajen gudanar da ibadu da manufar ganin an yi muwafaƙa da wannan dare na Lailatul Qadari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai ya faɗa a cikin wani hadisin sa cewa daren Lailatul Qadari ana samun sani a kwanakin mara na kwana 10 na ƙarshen kowane Ramadana. Da yake sharhi dangane da alkhairan da ke tattare a cikin wannan dare na Lailatul Qadari, wani malamin addinin musulunci, Malam Sadiq Abubakar, ya yi kira ga al'ummar musulmi su ƙara zage dantse wajen gudanar da ayyukan alkhairai, karanta alkur'ani da na filfilin dare domin samun nasarar cimma wannan dare mai albarka.
Duk sammai na duniya gaba ɗaya Allah zai saukar da mala'iku su zagaya cikin al'umma, cikin bayan Allah, su gano su wane ne a tsaye, su wane ne ke munaja ga Ubangiji, su wane ne ke neman rahamar Allah, su wane ne ke neman jinkan Allah. Sai aka ce ba su kaɗai ba, hadda mai babbar daraja wurin Allah subhanahu wataala.
Malamin wanda ya faɗo waɗansu daga cikin irin alkhairan da ke tattare ga wannan dare na Lailatul Qadr ga al'ummar musulmi, ya shawarci al'ummar musulmin da a lokacin da suka dace da wannan dare su roki Allah subhanahu ta'ala domin ya kawo ma al'ummar ƙasar nan ɗauki ga dukkanin matsalolin rayuwa, kasance wannan dare ne da Allah ke karɓa addu'a dukkaninta.
Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu ikon raya wannan dare, ka ba mu ikon raya wa'annan dare, kuma ka sa mu yi lalaben wannan dare, kuma ka dace da mu daga ciki. Allah, kai muna muwafaka da tashi a wannan daren da kuma roƙonka a wannan daren, kuma ka sanya muna ikhlasi a cikin gudanar da ibada a cikin wannan daren.
Malam Sadiq Abubakar daga nan sai gargaɗi mata musamman da matasa wanda suke zuwa sallar nan ta tsakar dare da ake kira tahajjud da cewa su ji tsoron Allah su kuma tabbatar sun tafi da ne ibada ba da wata harkoki na sharkoliya ba domin kaucewa ruɗin shedan. Muhammad Abubakar,